Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye. Na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tun Ahmad na jigata har ya saba da sana'ar tasu, ya dake zuciyarsa sosai, komai yake yinsa, abin har ya zame masa jiki. Kafin wani nisan zango sai ga wata ɗaya ta shuɗe babu labarin Ahmad, balle dawowarsa. Da yake yakan yi waya da Mudan ya sanar masa 'yan kuɗin ɗinki da ake samu suna riƙe su har Rumana, sai hankalinsa yakan ɗan kwanta. Amma ya tura wa Mudassir kuɗi sau biyu duk da ba su da yawa. Baba ya fara magana akan zuwansa gida, hakan ya saka Ahmad shiga damuwa. Dan shi dai a lokacin bai ma fara fahimtar komai ba game da abin da ya fito nema. Balle kuma a ce ya je gida. Ko kuɗin mota su ma aiki ne a wajensa. A haka wata ɗaya kuma shigewa suka zama biyu. Duk da takurawar baba yana ta jansa da ban haƙuri, shi dai tare da wasu 'yan dabarun. Wannan sabuwar rayuwar ce ta fara saka zuciyar Ahmad mantawa da wata Samina, dan shi kansa yakan manta da kansa balle ita. Ibadar Allah da sana'arsa ce kawai damuwarsa, sai 'yan uwansa da ba sa barin zuciyarsa a koda yaushe. Ummu Rumana ma takan faɗo masa a rai lokaci-lokaci, musamman ranar da zai taho da ta yi ta kuka ta kasa barin ransa, sai kuma ran da ta yi targaɗe a ƙafarta ta yi masa kukan taɓara. Yakan yi murmushi idan hakan ya zo mishi a rai kuwa. A haka ne kuma suka samu aikin gadi shi da abokinsa Nura. Babu musu suka amsa, don kuwa mai wajen da za su ma gadin ya musu alkawarin biyan su kuɗi masu ɗan tazara, don duk wata 30,000 su biyu su raba. Ahmad ya murna don tun zuwansu bai tara kamar waɗannan kuɗin ba. Da rana za su yi yawon tallarsu, da dare kuma su zo su kwana yin gadi a wajen. Ɓangaren Samina ko yanzu abubuwa sun yi nisa tsakaninta da Ma'aruf. Kamar yadda Mama Gaji take buƙata, Ma'aruf na kashe ma Samina kuɗi, tamkar bai san ciwon su ba, amma kuma yana lalube ta kullum kulli yaumin a mota. Yanzu ma abun ya kai har gidan gonarsa yake kai ta sha masha'arsu. Ashe ɗanci kuwa shigarta ce kawai bai taɓa yi ba, amma duk wani ƙazamin soyayya Ma'aruf yana yi da Samina. Idan ta dawo gida kuwa ko rana abubuwa suka yi masa yawa ba zai zo ba, to ƙa'ida ne za ta shiga bayi ta ɗaukar masa hoton kanta tana tura mishi. Har bidiyo take tara mishi ta tura mishi, ko ya kira ta bidiyo call, haka za su yi ta masha'arsu. Sanda ta ji Ahmad ya yi tafiya, tsaki ma ta a cewar ta sun rage 'yan saka ido a unguwa masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu, waɗanda talauci ya zautar da ƙwaƙwalwarsu ba sa fahimtar komai sai saka ido ga abin da bai shafe su ba. Maimakon Mama Gaje ta kwaɓe ta, sai ma ta kama dariya kamar wata zautacciya. Kullum kuma cikin yi ma Amin Rumana shagube aka yi akan ɗawainiyar da Ma'aruf ke ma Samina. Sam idon Mama Gaji ya rufe, ta kasa fahimtar ‘yarta na cikin wani hali. Abin da kawai ta sani, ‘yarta tana fita ne zuwa makaranta. Idan kuma Ma'aruf ya fita da ita, to sun je yi mata ya je yi mata siyayya ne kawai. Bata taɓa tunanin bincikar wayar Samina ba, musamman yadda Saminar ba ta barin kowa ya taɓa mata waya, har ita Mama Gajen kuwa. Ƙannenta ko da sun taɓa ne za ta mamake su ta amshe kayanta. Maimakon Mama Gaje ta fara tunanin akwai abin da Saminar ke ɓoyewa a waya, amma sai ta yi biris da hakan. Ita dai kawai da an kawo mata kuɗi da kayan maƙulashe da zannuwa masu tsada shi kenan. Iyayen Samina maza da kakanninta kuwa ta je ta ɗauko musu asirin da ya rufe bakin kowa a gidan. Babu mai Samina faɗa akan komai, sai idanu da suka zuba mata. Duk abin da take yi yana cin zukatansu, amma ba za su iya magana ba. Dan wata ran Baba Yushau har kuka ya yi akan halin da Samina ta jefa kanta sanadin son zuciya. Kowa ya san zuwa yanzu idanun Samina sun ƙara buɗewa, ta fetsare sosai. Dama karatun Islamiyya kam ta ajiye shi gefe, na bokon ma da take fakewa da shi yanzu ba yi take ba. Tunda ta je Ma'aruf ke zuwa ɗaukanta.
Wani lokacin ma ko cikin makarantar ba ta shiga, kai tsaye gare shi take tafiya. Abin ya kai har kamfani ɗin su Ma'aruf Samina zuwa take ofis ɗinsa su sha sha'aninsu. Gaba ɗaya ta manta da wani halitta Ahmad balle rayuwarsa ta baya da ƙoƙarin gina rayuwarta da ya yi. Gaba ɗaya ita a dole yanzu ta zama babbar yarinya, budurwar babban yaro da ya fi mijin Nobels komai. Abin da ya sa Samina ta ƙi yarda ta ba wa Ma'aruf kanta 100% saboda tana tuna yanda marubuta kan ce amarya ta sha wuya wajen mijinta. Amma yanda ya sha kawo farmakin amsa da tuni ta bashi, to tana son dai ita ma ta ga wannan gatan shi ya sa. Rayuwa a wannan gida a yanzu babu abin da zan ce kam, dan ba zan ce ina a kuntace ba, ba zan ce kuma ina jin daɗi ba. Sauƙi na ɗaya yanzu tun safe da mun yi kari muka gyara ko'ina makaranta muke nufa. Bayan na saka uniform nakan saka hijab ɗina har ƙasa da niƙab. Ba ruwana da malamanmu, har ma wani girma suke bana. Haka kansu 'yan ajinmu su yi ta min shaƙiyanci, iyaka ta dai dariya kawai. Sai ko su Zalima da suke kare mun. Idan aka tashi daga can gidan su Fa'iza suke wucewa, ni kuma na fito gida. Ni ma nakan tadda su maman Amatullah a ɗaki. Ɗaya suna zaune suna hira ko a tsakar gida, wadda na tabbatar bata wuce gulma ba. Dama ni tunda na sanar musu zan koma makaranta suka dasa yi da ni. Nakan ji har dariya suke wai tunda fa miji ya raine ni ai dole ya maida ni cikin 'yan mata tunda ba ni da maraba da su. Da farko ba na fahimtar zancen, amma a hankali sai na gane manufarsu. Sam ban damu ba don kuwa ni abin da suke nufi ma ba shine damuwata ba. Ko da za mu shekara 10 ya Ahmad bai nemi komai daga gare ni ba, ba zan taɓa ɗaukar sa komai ba. Ɗan laulayin ciki da Kausar ta fara ne yakan kawo a zauna ana min shagube a kansa. Tun ma bana fahimta har su Fa'iza suka ankarar da ni. Ban ji komai a raina ba sai ma mamakin rashin ya kamata irin na su maman Amatullah nake gani. Su meye damuwarsu don yaya Ahmad bai taɓa mu'amalanta ta ba. Zan yi ƙoƙarin mana girki na sa a kula. La'asar na yi zan shirya na wuce Islamiyya, daga can muke haɗuwa mu dawo gida da Salima idan an tashi. Ko mun dawo kuwa muna ɗaki abinmu, idan kin ga mun fito kuwa ban ɗaki za mu je ko yin abu mai mahimmanci. Hakan ya saka su Kausar suka mai da ni naman cinsu, duk da hakan kuma su ma ba su bar junansu ba. Yanzu Malikafa ta ci gaba har gidan maƙwabta suke zuwa, su ma suna zuwa nan ɗin. Babu ruwana da kowace mace bayan gaisuwa. Lamarin ya Ahmad kuwa bai cika damuna ba, duk da ba wata waya muke yi da shi ba. Tunda ma ya tafi bai fi sau uku na taɓa waya da shi ba a wayar ya Mudansir. Duk abin da na buƙata ya Mudan na ƙoƙarin kare mini mutunci ya saya mini. Idan kuma ya fi ƙarfinsa zai sayo daidai ƙarfinsa. Ni ma ban cika ma faɗa mai abin da ya fi ƙarfin nasa ba. Zuwan Ayya gidan biyu don ta ga yanda muke, haka ma yaya Maryam da yaya Sakina da Rahinatu su ma duk sun zo mana har ma da yaya Binti yayar Samina. Su ma duka zuwansu ya saka ni farin ciki, duk wanda ya ganni kuma zai shaida hakan a fuskata. Kullum dai nakan bi mijina da addu'ar fatan alkhairi da kariyar Ubangiji a duk inda ya tsinci kanshi. Allah kuma ya azurta shi da halalinsa, komai ƙanƙantarsa, ya tsare shi daga haramun komai yawanta kuwa. A farkon tafiyarsa na ji kewarsa amma zuwa yanzu sam babu hakan a raina. Tun su baba na saka ran dawowar Ahmad a kusa har abin ya fara ba su tsoro. Nan kuwa gashi ya shiga wata na 4 da tafiya. Wata rana Alhamis Ahmad ɗin ya shiga wani shago na masu sai da yari saboda kiran da mai shagon ya masa zai wanke mishi takalmi. Dan yanzu ya gama sanin gari ba tare suke yawo da Nura ba, kowa yana fita neman nasa ne. Da yamma su haɗu a inda suke zama, zuwa dare su wuce wajen gadin su. Tunda Ahmad ya zauna wanke takalmin mai shago ke binsa da kallon ƙurilla. Tun Ahmad bai fahimta ba har ya fahimci kallon da mai shagon ke binsa da shi. Ɗan ɓata fuska yayi hakan ya sa mai shagon yin murmushi. Ya ce na dame ka da kallo ko? Ka yi haƙuri. Mamaki nake kamar ka fine boy da wannan sana'ar. Ahmad dai bai ce komai ba sai murmushin yaƙe da ya har ya kammala ya tattara kayansa zai wuce. Mai shago ya miƙa masa 200 yana faɗin, inda za ka yarda da na koya maka wannan sana'ar tamu ta yari. Shiru Ahmad yana kallonsa cikin nazari. Mai shago ya sake cewa kar ka zurfafa tunani ƙanina, haka kawai haɗuwar jini ta saka Da ne maka wannan maganar. Duk da kuwa yau ce rana ta farko da na fara ganin ka, amma dai kai mun kamanni da bakatsinan barumi ne, hakan ne ya saka min ƙaunarka ta musamman. Idan har ka aminta za ka yi, na baka dama ka samo jarinka ka zo, insha Allahu zan taimake ka. Kai kawai Ahmad ya jinjina ya fita bayan ya amshi kuɗinsa. Ko da ya koma ya sanar ma Nura, sai ya murna ya kuma ba shi ƙwarin gwiwar karɓar tayin Alhajin. Dan a cewarsa wata dama ce da su ba su samu ba ta zo masa, duk da bai jima da zuwa garin ba. Amma maganar jari ya jira wanda suke magadi ya biya su sai ya yi amfani da kuɗin. Ahmad ya ji daɗin shawarar Nura, don haka ya aminta sosai. Washe gari ya je ya sanar ma Alhajin nan komai. Alhaji ya amsa da babu komai, shi dai yana jiransa. Kwanaki 10 da yin haka suka jira a basu albashi shiru. Har haƙurinsu ya ƙare suka yi ma mai wajen magana. Amma ƙiri da muzu ya hana su, ya ma yi musu korar kare. Wannan abu ya saka su Ahmad a takaici har ya hana su talla a wannan ranar, suka yi yinin baƙin ciki. Da abokan suka dawo daga tasu sabgar su ma sai suka sanar musu, su ma ransu ya ɓaci. Nan ne wani ke ba su shawarar idan za su iya aikin sauke kaya su zo su je, shi mutumin kullum yake biya adadin kuɗin aikin da ka yi. Da farko Ahmad ya musa, amma da Nura ya lallashe shi sai ya yarda, washe gari suka je. Waje ne kamar kamfani, ana kawo kaya, su kuma za su sauke jigilar sauke kaya daga motar zuwa sto. A sati ana sauke kayan sau 5 ne. Duk da wahalar da ke cikin aikin haka Ahmad ya dage. Bayan sun kammala na ranar kuwa aka biya su haƙƙinsu. Sun sha ciwon jiki saboda rashin sabo. Dan da ƙyar suka yi barci a ranar, amma daɗin kuɗin da aka biya su ya saka washe gari suka sake komawa. A hankali sai ga sun zama 'yan gida, don kuwa har ma sun saba komai da su ake yi na harkar. Duk kuɗin da suka samu Ahmad kan kai nashi ne wajen alhajin nan yana tara masa. A ran da suka saka sati na 4 ne kuma sai kawai ogan wajen ya ba su sanarwa. Duk wanda ya zo gobe ya ga sunansa an kafe, to kar ya sake zuwa aiki, an kore sa kenan. Hantar cikin sa Ahmad ta ɗori ruwa, don kuwa suna samun alkhairi a wajen babu laifi. Washe gari duk a cikin damuwa suka zo, sai ya zama gaba ɗaya waɗanda aka cire Hausawan ne. Kuka ne kawai Ahmad bai yi ba. Suna shirin tafiya ne kuwa matar mai gidan ta dakatar da Ahmad, a cewar ta wannan kyakkyawan babu inda zai je, dole ogan ya maida sunan Ahmad kuwa. Duk da ya ji daɗi ya nuna damuwarsa na rashin Nura, haka ya ci gaba da aikin har tsawon sati 4, sannan ya bari saboda ya ga dai alhamdulillah ya ɗan tara wani abun da zai ishe shi jari. Lokacin da zai wuce ne sai matar ogan ta nuna rashin jin daɗinta. Hakan ya sa ta yi masa tayin gadi a gidansu, za su kuma ba shi ɗakin mai gadi ya zauna. Nan ma bai ba ta amsa ba sai da ya zo ya shawarci Nura. Nura ko ya ba shi ƙwarin gwiwa a kan hakan. Ahmad bai amsa zai yi ba sai da ya koma wajen Alhaji aka fasa asusun kuɗinsa na dako da ya tara. Alhajin ya haɗa masa kwaɓar 'yan kunne ta hannu aka zuba kaya daidai kuɗinsa, sannan ya bashi tare da sanar masa dabaru a kan sana'ar. Daga nan kuma ya koma ga ogansa ya sanar wa matar zai yi gadin, amma zai ke zuwa sana'arsa da rana. Babu musu suka amince, a cewarsa ai ba zaman gidan ma suke ba da ranar. Tun daga wannan ranar rayuwa ta sake sauyawa Ahmad, don kuwa a cikin watan nan gaba ɗaya sai ya cinye sa a yawon tallar ɗan kunne da gadi. Ko da ƙarshen wata yayi ya ga ya ɗan farfaɗo sai ya fara tunanin zuwa gida. Lokacin yana da wata 6 cif a garin Fatakwal. Baba ma har ya yi fushi da rashin zuwan nashi. Ya haƙura ya bari mishi magana. Tun daga ran da ya yi aniyar zuwa gida ya ɗan fara sayan tsaraba yana ajiyewa wadda zai fuskanci gida da ita. Haka kawai kuma sai yake jin ɗokin ganin Ummar Rumanansa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.